Addinin Allah kamar yadda aka yi musu bayani, Allah shi ma ya amintar da su a wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan rukunan imani da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta hanyar manzon sa ya mana bayani, to ku kasance zaru ma baqiya minar riba, kun yi imani kuma ku bar abin da ya yi saura daga maganar riba. Dukkan abin da aka ce muku in kun yi kaza riba ce, in kun yi haka riba ce, to ku bar shi. In kuntum mu'minina, ya kuma ƙara magana ya kuma ƙarfafa wa jawabi akan cewa in har ku kun kasance mu'minan ne na gaskiya, to ku bar dukkan abin da ya shafi riba. Babu ta da kyau riba, aba ce mai cutarwa a cikin tattalin arziki, aba ce mai cutarwa a cikin mu'amala ta mutane, aba ce mai sa ƙiyayya da gaba a cikin al'amuran mutane saboda cin dukiyarsu ba tare da gaskiya ba. Fa in lam tafa'alu fa'adhanu bi harbin min Allah. Idan kuwa ba ku daina hakan ba, to ku shirya yaƙi tsakaninku da Allah. Yaƙi ne zai zo muku daga Allah subhanahu wata'ala da manzansa, saboda me ya tanadar muku abubuwa na halaka tun daga duniyan ma wani zai fara gani halakar, wata ran dukiya za ta zo gaba ɗaya ta rushe ta halaka. Sannan kuma gashi Allah subhanahu wata'ala zai tanadar masa me jahannama khalidina fiya, ya ce hum ashabun nar, su ne ma'abuta wuta wanda za su shige ta kuma ba za su taɓa fita daga cikinta ba hatta nana. Allah subhanahu wata'ala a nan yana daɗa tsorata mu, ko ɗan adam ne ya ce ka shirya yaƙi da shi, in ya fi ka ƙarfi, ya fi ka makamai, ya fi ka mutane, ya fi ka rindina, za ka ji tsoronsa. Ballantana Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku shirya, za ku fuskanci yaƙi ne daga Allah da manzansa. Idan kuka ci gaba da cin abin da yake riba ce, bayan an gaya muku an ce haramun ce ku ci gaba da shi, to Allah zai tanada muku wannan yaƙi, ku tanada ku fuskance shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah Ubangiji. Ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Allah ya ce idan kun tuba ku kun daina, to falakum ru'usu amwalikum, Allah ya halatta muku uwar kuɗinku da ku ci ta da halal. La tuzlamuna, la tazlimuna wa la tuzlamun, babu cuta ba cutarwa. Allah ba zai cuce ka akan uwar kuɗinka ba, kai ma kuma kada ka cuci wani akan lamarin harkar tattalin arzikinsa, ba cuta ba cutarwa, ba za a cuce ku ba. Allah la yazlimu misqala zarra, Ubangiji ya ce baya cuta musa kwatankwacin ƙwayar zarra, ba zai cuci bawa ba. Abin da ka yi shi za a yi maka. Saboda haka babu cuta babu cutarwa, ba za a cutar da ku ba idan dai kun yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi shi. Allah ba zai cutar da ku ba, zai rage muku wani abu daga cikin dukiyar ku ba sakamakon kun ci halali. Sai dai ko jarrabawa ta Ubangiji, watakila wata sa'a kana saye da siyarwa, wata ran a ce ka faɗi, wata ran kuma za ka ci riba fiye da yadda ba ka zato. To hannun da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga asara. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa in kana wattaqullah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala yana mana bayani ne a nan akan bashi. Wanda ya ci bashinka, ya ce wa in kana zu usratin fa nazaratun ila maisara. Allah ya ce wanda ka bawa bashi ka tabbata yana cikin kunci, ka je neman bashinsa, to ka yi haƙuri, ka jinkirta masa har lokacin da zai samu kansa a cikin walwala, cikin warwarewar da zai baka bashinka. Wannan nasiha ce ga muminai wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana mu tausasa, domin akwai lada a cikin tausasawar bashi. Idan kana bin mutum bashi ka tausasa masa, shi kuma ya ji tsoron Allah, idan ya samu faraga shi ma ya biya ka a lokacin da ya samu faragan nan.
Kuma haramun ne idan kana bin mutum bashi ka ƙi gaya masa, ka ƙi tuna masa bashi, ya zauna a kan shi ya shantake ya manta da bashin nan, babu daɗi. A cikin addinin Musulunci an hana wannan. Kana bin mutum bashi, duk yadda kuke da shi ka gaya masa bashinsa. Ina bin ka bashi amma a'a na yafe maka, ko a raba biyu ka bani rabi, in ka samu na ban maka rabi. Wannan daidai ne a cikin addini. Kada ka bar shi akan ya tafi ya gafala akan ana bin shi. Allah ya ce to fa in kana zu usra, idan mutum ya kuntata, fa naziratun ila maisara, sai ka yi duba zuwa lokacin da ya samu sassauci sai ya biya ka bashi idan ya samu. Wa an tasaddaqu, Allah ya ce in kuma kun yi sadaka ne kun yafe masa, to ku gaya masa khairan lakum in kuntum ta'lamuna. Ku ban masa din kun yi sadaka da abin da kuka bashi bashin ya fiye muku alkhairi idan kun kasance kun san menene ladan yin haka. Ladan sadakan ne, ladan yafiyar. In kun kasance kun san matsayinsa a addinin Musulunci da alkhairin da yake gurin Allah, to ku ban masa hakan ya fiye muku alkhairi. Allah ya ce wattaqu yawman, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ji tsoron wata rana. Turja'una ila Allah, ranar da za a maida ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wato ranar mutuwa, ranar da Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki rayukanku ya maida ku zuwa gare shi. Summa tuwaffa kullu nafsin, sannan a baje wa rai, dukkan rai za a baje mata, a bata kuma sakamakon ma kasabat wa hum la yuzlamuna, abinda duk ta aikata a duniya Allah zai bayyana mata ya baje shi a nan a bada sakamako, idan khairan khairan, idan sharran sharran. Allah Ubangiji ya kai mu kan daidai. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka amsa tubanmu. Babu wani ɗan adam da zai ce baya sabo. Kulluna ajizin, dukkan mu ajizan bayin Allah ne, annabawan Allah ne kawai ce su ma'asumai ne. Allah ya kare su ya katange su daga aikin sabo. Allah ka yafe mana. Allah zai baje mana dukkan abin da muka yi a ranar lahira. Allah ya ce wa hum la yuzlamuna, Allah ba zai zalunci kowa ba akan abin da yayi shi za a gaya masa. Allah Ubangiji ka sa mu karɓi littattafan mu ta hannun daman mu. Allah ya sa ayyukan mu na alkhairi su ranjayi na sharri. Allah ka gafarta mu. Ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allahu Akbar. Wannan babbar aya ce a cikin Alƙur'ani wadda duk ta fi ayoyin Alƙur'ani tsawo. Wannan ayar ayatul daini, ayar bashi.
Da Allah subhanahu wata'ala ya tsara ƙa'idojin bashi da biyan bashi, duk tafi ayoyin Alƙur'ani tsawo. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, kuka ba manzo sallallahu alaihi wasallam, idan kuka yi mu'amala ta bashi to ku rubuta shi, bashi zuwa wani lokaci ku rubuta shi ku ajiye shi. Kada a tafi sasakai, a bari ba a yi rubutu ba, a rubuta shi a ajiye. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, ku samu wanda zai yi rubutu a tsakaninku wanda zai muku adalci a cikinku, ko da ba ku kasance masu rubutun ba. Idan ba ku iya rubutu da karatu ba, a samo mutumin da zai rubuta da adalci, ba zai canza komai ba akan abin da ake gaya masa. Wala ya'bal katibu an yaktuba kama allamahu Allah. Allah ya ce shi kuma marubucin idan an neme shi da ya rubutu kada ya wanda.